Cikakkiyar hirar DW Hausa da Malam Nasir El Rufa'i, wacce ta taɓo ɓangarori da dama na yadda gwamnatin Najeriya ke gudana ta fuskar siyasa, tsaro da tattalin arziki. Shin gwamnatin Najeriya ta shirya yin zaɓe na gaskiya a shekarar 2027? Yasa ake kama waɗanda ke da adawa da gwamnatin Tinubu? Shin me yasa 'yan ta'adda ke cin karensu ba babbaka? Malam Nasir ya caccaki Nuhu Ribadu da gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani. Duka waɗannan batutuwan da ma wasunsu za ku ji su a cikin wannan hira tare da Malam Zaharaddin mai DW Hausa.
Mun san tsarinsu, mun san tunaninsu. Ranar zaɓe sai a ce intanet baya yi, domin a koma tsohon hanya na da wanda in aka rubuta a takarda, kafin a kai collation center an caccanza sakamakon zaɓen, an sa biro, an ƙara sifili ko an yi wani abu wanda zai canza zaɓen da al'umma suka yi.
Kana da hujjoji na yin wannan zargi da kake tunanin kamar ita gwamnatin Tinubu za ta yi amfani da 'yar wannan ƙofar da yanzu majalisar dattawa ta fito da ita cewa an samu matsala, tunda dai ana samun matsalar network ɗin a kusan ko'ina a Najeriya?
Za ta yi ƙoƙarin haka, ai azzalumar gwamnati ce, kuma sun san cewa tsakaninsu da Allah sun san ba za su ci zaɓe ba. Sun sani sarai. Akwai Starlink ta Elon Musk wanda kowane part na Najeriya akwai coverage na Starlink. So in dai ana so a yi, ana son a yi gaskiya, INEC sai ta subscribing to Starlink, ba ma sai ta relying on kamfanonin sadarwa na Najeriya ba. Za ta iya yin kwangila da Starlink wanda America suke, wanda kowane mazaɓa a Najeriya yana da coverage na Starlink. A gwamnatin Tinubu ba su tsoron Allah ko shaidan ma ba su tsoron su, dan tare suke. Saboda haka za su yi ƙoƙarin yin haka, za su yi ƙoƙarin ɓata zaɓe.
Akwai zarge-zarge da kake masu ƙarfi, ka kira wato gwamnatin Tinubu da azalimar gwamnati, inverted comma, da waɗannan kalmomi da kake faɗi. Misali, idan da kana ciki ministan nan da aka baka, da a ci abin ya ɗore, kana cikin gwamnati, za a ji ka kana amfani da wannan sifatau?
Da tuni na bari kuma na koma ina zagin su. Haka nake, duk wanda ya sani ya san haka. Kuma ba kuɗi na biya ba. Wasu ministoci sai da suka biya kuɗi ma aka sa su a list. Ni ba haka bane, ni roƙo na aka yi.
Kuɗi suka bada aka wato sanya sunansu a basu ministoci, ko kuwa wurin tantance su inda a nan ne aka samu matsala a ɓangaren ka?
Kuɗi suka bayar ma kafin a sa su a list ɗin, wasu kuma sai da suka biya kuɗi aka tantance su. Su wayan suka biya kuɗin sun sani, kuma sun san na sani, kuma wasu sun gaya min cewa sai da suka biya. Ɗan ƙani na Yahaya Bello, kowa ya san rigimar da aka yi kafin ma a same shi ya je EFCC ko a kai shi kotu. Amma yanzu fa Yahaya Bello na ta yawon shi, yana jin daɗin sa, ba abin da ya faru tun da yana APC, kuma ya ce Tinubu zai ci gaba da mulki. Amma someone kamar Abubakar Malami wanda ya fito ya ce a'a, shi ba zai yi APC ba, ADC zai yi, zai ma nemi takarar gwamna a Kebbi. Nuhu Ribadu ke ɗaukan waya ya ce a kama wannan babban azzalumin da ke wannan abu a Najeriya, ba wanda ya fi Nuhu Ribadu. Allah ya sauke. Wani lokaci in ma na tuna wai na san shi, abokina ne, a wani lokaci har kunya nake ji don yadda ya lalace. The biggest problem da wannan gwamnatin ta Tinubu take da shi da kuma shi karen farautansu da ke Kaduna a Uba Sani shine sun bincike ni, sun bincike ni. Zaradin, har koma aka yi BPE, an je ana tambaya wai ESTA code nawa aka bani ina BPE. Nuhu Ribadu ya tura mutane sun je FCT wai a bincike ni mene da security vote na FCT.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau muna tare da tsohon minista a tarayyar Najeriya kuma tsohon gwamna a jihar Kaduna ta tarayyar Najeriya, Malam Nasir Ahmad El-Rufai, wanda a baya-bayan nan ya bayyana matsayarsa akan muhawarar da ake ta tura sakamakon zaɓe ta intanet. Za mu tattauna da shi kan sabuwar dokar zaɓe da ake ƙoƙarin yi ma kwaskwarima da kuma zuwa ga zarge-zargen take haƙƙin ɗan adam a ƙarƙashin gwamnatin shugaba Tinubu da ma rikice-rikicen siyasa a jihar Kaduna da sauran sassa na Najeriya. Haka kuma za mu duba makomar siyasar arewacin Najeriya, jagoranci da darussan da ake iya ɗauka daga abubuwan da suke faruwa. Your Excellency, barka da shigowa wannan tattaunawa tare da DW Hausa.
Barka ka dai.
To mu fara da batun dokar zaɓen nan. Gashi majalisar dattawa ta Najeriya a baya-bayan nan ta dawo ta ce tana ganin za ta iya amincewa A tura da sakamakon zaɓe ta intanet, amma idan an samu matsala za a yi amfani da yadda aka saba. Ya ka kalli wannan dambarwa?
To, alhamdulillahi, an samu ci gaba, don a makon da ya wuce majalisar dattijai ta ƙi yarda da majalisar wakilai, ta nuna cewa bai kamata a tura sakamakon zaɓe daga mazaɓa ba ta intanet. To amma alhamdulillahi yau ɗin nan sun saurari kukan 'yan Najeriya da kuma addu'o'insu, sun dawo da wannan magana. Sai dai sai suka ce a'a, idan aka samu wata matsala a koma yadda ake yi da. Sun ɗan buɗe hanya ne wanda za a iya cuta wurin zaɓe ɗin. A Najeriya yanzu babu inda babu intanet. Na ji wani sanata Orji Kalu, wanda tsohon maƙaryaci ne dama, ya ce shi ƙauyen shi babu intanet. Abun kunya ne a ce wanda ya gwamna shekara 8, ya yi sanata wurin shekara 10, wai har yanzu wai ƙauyen su babu intanet, kuma na tabbata ƙarya yake. Amma ba ma wannan ne maganan ba. Mun gode ma Allah cewa an samu ci gaba, an dawo da wannan abu a doka. Mun san tsarinsu. Tsarinsu shine ranar zaɓe sai a rufe intanet duk Najeriya. An taɓa yin haka a ƙasar Uganda kwanan nan da aka yi zaɓe. Insha Allahu Najeriya ta fi ƙarfin haka, ba za a yi haka ba. Na biyu, akwai Starlink ta Elon Musk, wanda kowane part na Najeriya akwai coverage na Starlink. So in dai ana so a yi, ana son a yi gaskiya, INEC sai ta subscribing to Starlink, ba ma sai ta relying on kamfanonin sadarwa na Najeriya ba. Za ta iya yin kwangila da Starlink wanda America suke, wanda kowane mazaɓa a Najeriya yana da coverage na Starlink. Saboda haka an samu nasara, an samu ci gaba. Insha Allahu in aka tabbatar da shi, aka sa a dokan, kuma shugaba Tinubu ya sa hannu, insha Allahu za a samu mataki na biyu na tsaftace zaɓe a Najeriya. So alhamdulillah.
Wace irin matsala kake ganin take tattare da tafiya zaɓe har a yi amfani da tsarin da aka saba ta manual transmission ɗin nan, yadda aka saba a ajiye intanet ɗin nan? Me matsalar yin zaɓen nan ba tare da intanet?
Ai babban matsalan, Zaharaddin, kamar yadda muka gani shekara da shekaru, shine za a yi zaɓe tsakani da Allah a mazaɓa. Za a rubuta sakamakon zaɓe a takarda, amma in aka ɗauke shi kafin a kai maza collation center inda ake tattara sakamakon zaɓe na mazaɓu da dama, sai a je a canza. Abinda suke so su bari kenan a yi. To wannan abu da aka sa a dokan nan, wanda kuma ya ce dole ne a yi haka, dole ne a ɗauki sakamakon zaɓe, a ɗauki hoton shi a tura ma IReV ɗin INEC, kowa a duniya ya gani. Zai sa a yi, zai ba da wahala sosai a iya canza zaɓen. Na ɗaya kenan. Na biyu, a dokan 2022 an ce in INEC ta ga dama za ta iya yin haka. Amma a wannan sabon dokan ba a ba ta dama ba, wanda zai ba kotuna hanya su zagaye baya su ce a'a, ai ba a yi haka ba ko an yi haka. Yanzu an ce dole ne su yi haka. Saboda haka ko su kotu in aka kai ƙara ba dama su ce a'a, ai INEC za ta iya yin haka ko haka. To wannan abu da aka yi, aka ce dole a tura sakamakon zaɓe ta intanet, amma idan ba a samu intanet ba a tura ta yadda aka saba, an samu ci gaba sosai. Kamar yadda na ce, mun san tsarinsu, mun san tunaninsu. Ranar zaɓe sai a ce ai intanet baya yi, domin a koma tsohon hanya na da, wanda in aka rubuta a takarda, kafin a kai collation center an caccanza sakamakon zaɓen, an sa biro, an ƙara sifili ko an yi wani abu wanda zai canza zaɓen da al'umma suka yi. Matsalolin kenan, kuma insha Allahu da yake 'yan Najeriya yanzu sun gane, kuma dukanmu za mu sa ido, insha Allahu za a samu ci gaba a nan wurin kare zaɓe, insha Allahu.
To amma Your Excellency, kamar kana da hujjoji na yin wannan zargi da kake tunanin kamar ita gwamnatin Tinubu za ta yi amfani da 'yar wannan ƙofar da yanzu majalisar dattawa ta fito da ita cewa an samu matsala, tunda dai ana samun matsalar network ɗin a kusan ko'ina a Najeriya?
Za ta yi ƙoƙarin haka, ai azzalumar gwamnati ce, kuma sun san cewa tsakaninsu da Allah sun san ba za su ci zaɓe ba, sun sani sarai, sun san in dai za a yi na fi sabilillahi wallahi ba za su ci ba. Saboda haka ba su da wata hanya sai dai su cuta, sai dai su yi amfani da ƙarfinsu na gwamnati su ce a rufe intanet ranar zaɓe ko wani abu. Kamar yadda na faɗa, a ƙasar Uganda Museveni ya sa an yi haka. Ina jin zai yi wuya a Najeriya a yi haka, amma gwamnatin Tinubu akwai abubuwa da yawa da muka ɗauka gwamnatoci ba za su iya yi ba domin suna da tsoron Allah. A gwamnatin Tinubu ba su tsoron Allah, ko shaiɗan ma ba su tsoron su, dan tare suke. Saboda haka za su yi ƙoƙarin yin haka, za su yi ƙoƙarin ɓata zaɓe.
Akwai zarge-zarge da kake masu ƙarfi, ka kira wato gwamnatin Tinubu da azalumar gwamnati, inverted comma, da waɗannan kalmomi da kake faɗi. Misali, idan da kana ciki ministan nan da aka baka, da a ci abin ya ɗore, kana cikin gwamnati, za a ji ka kana amfani da wannan sifatau?
Da tuni na bari kuma na koma ina zagin su. Haka nake, duk wanda ya sani ya san haka. Wannan maganan wai minista shirmen mutane ne. Ni na yi minista shekara 20 da suka wuce, Zaharaddin. Kuma ministan da Tinubu ya ƙoƙarin bani din sai da ya roƙe ni, duniya duk ta gani. Saboda daga ni minista ba wata tsiya ba ne a wurina, tun ina shekara 40 da wani abu ne minista. Kuma ko da aka ce in zo in yi ministan, roƙo na aka yi, kuma ba kuɗi na biya ba. Wasu ministoci sai da suka biya kuɗi ma aka sa su a list. Ni ba haka ba ne, ni roƙo na aka yi. Kuma kowa ya sani. Saboda haka masu cewa a'a wai dan bani gwamnatin Tinubu ne ba zan gaya mishi gaskiya ba, suna shirmen su ne kawai. Ko shugaba Buhari, wanda shugabana ne kuma masoyina ne kuma ina son shi ƙwarai, idan aka ce yau Najeriya tana gefen hagu, Buhari yana gefen dama, zan fito in gaya mishi ban yadda ba. Kuma ina da wannan record ɗin. Mu muka kai gwamnatin Buhari kotu da ta yi ƙoƙarin canza kuɗi, mutane suka shiga cikin wahala. Ni na rubuta ma shugaba Buhari tun farkon gwamnatin shi, na rubuta mishi doguwar wasiƙa, nuna mishi abubuwan da ake da ba daidai ba, kuma ina cikin gwamnatin kuma ina tare da shi, amma ba zai hana ni in faɗa ma mutum gaskiya ba in shugabana ne. Ni ba haka nake ba. Wayanda dai suke neman aikin gwamnati don su samu kuɗin cefane su ne suke haka. Alhamdulillahi, Allah ya sa na fi ƙarfin haka tun ina da 'yan shekara 20 da wani abu.
To ita gwamnatin Tinubu, ministocin da aka tura sunayen ku tare, ka zargi yanzu kana cewa wasun su kuɗi suka bayar aka sanya su, har ma aka naɗa su ministoci. Kuɗi suka ba da aka wato sanya sunansu a ba su ministoci, ko kuwa wurin tantance su inda a nan ne aka samu matsala a ɓangaren ka?
Kuɗi suka bayar ma kafin a sa su a list ɗin, wasu kuma sai da suka biya kuɗi aka tantance su. To ni ba zan yi haka ba, ban taɓa yin haka ba, kuma insha Allah har duniya ta naɗe ni ba zan yi haka ba. Su wayan suka biya kuɗin sun sani, kuma sun san na sani, kuma wasu sun gaya min cewa sai da suka biya. Saboda haka ba wai wani abin ɓoye ba ne, kowa a Abuja ya sani a lokacin.
A kwanakin baya ka nuna damuwa kan yadda ake tsare manyan 'yan siyasa da ma dai waɗanda suke adawa da ita gwamnati ko da ba su aikata laifi ba. Har yanzu kana kan matsayarka ko ka sauya matsaya, domin ita gwamnatin Tinubu ta fito ta baku amsa a baya?
A'a, ta ba da amsan banza ne, domin ai kowa ya sani cewa idan kana jam'iyyar APC ba za a fito a ce kayi laifi ba. Ko an ce kayi laifin, in dai ka bi su ka ce a'a kai kana son Tinubu ya dawo 2027, za a ɗaga maka ƙafa. Akwai misalai da dama, kaman ɗan ƙanina Yahaya Bello. Kowa ya san rigimar da aka yi kafin ma a same shi ya je EFCC ko a kai shi kotu. Amma yanzu fa Yahaya Bello na ta yawon shi, yana jin daɗin sa, ba abin da ya faru tunda yana APC kuma ya ce Tinubu zai ci gaba da mulki. Amma someone kamar Abubakar Malami, wanda ya fito ya ce a'a shi ba zai yi APC ba, ADC zai yi, zai ma nemi takarar gwamna a Kebbi, sai aka buɗe mishi wuta. Saboda kowa ya san wannan ba wai wani sabon abu ba ne, kuma 'yan Najeriya ba shashashu ba ne da za a rufe musu ido ko a yi musu wani bayani na banza wai su yadda. Kowa ya san abin da ke faruwa.
Amma kai ma a lokacin da kake gwamnan jihar Kaduna, kai da kanka an zarge ka da tsare mutane, 'yan fafutuka waɗanda suke faɗa ra'ayi wanda ba naka ba. Kai kuma yanzu kana zargin gwamnatin Tinubu da irin abin da ake zargin kai ma ka aikata.
A'a, Ni duk wanda ka ga wai lokacin da muke gwamnatin Kaduna mun sa an tsare shi, ya yi maganganu ne ko ya yi wasu abubuwa wanda za su kawo tashin hankali a jihar Kaduna. Ni abin da ya dame ni kenan. Kuma ban taɓa cewa a je a kama mutum ba. Abin da muke yi shine idan ka yi wata magana ko ka yi wani abu wanda ba daidai ba, za mu gaya ma 'yan sanda, za mu yi filing complaint, mu ce wannan ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, a je a bincika. Idan 'yan sanda ko jami'an tsaro suka bincika suka cewa eh, hakika ka yi wannan laifin, su ne za su kama ka. Ban taɓa cewa a kama mutum ba. Ba ruwana da kwamishinan 'yan sanda ko in ce ya kama wani ko ya ɗaura wani, ban taɓa yin haka ba. Akwai ƙa'ida yadda gwamnati za ta binciki mutum idan tana ganin ya yi laifi, akwai kuma jami'an tsaro. Mu aikin mu gwamnati mu ce wannan ko ɗan jarida ne ko ɗan gwagwarmaya ko menene ya yi magana kaza wanda za ta iya kawo tashin hankali a jihar Kaduna, a je a bincika. Idan ya yi, a tuhumce shi. Ba mu taɓa kawo mutum mu ce a kulle shi ba. Za mu 'yan sanda ne za su je su ɗauko ka kuma su gaya maka laifinka kuma su kai ka kotu. Kuma har yanzu wasu ana shari'a. Kuma bayan ma na bar gwamnati, bayan na bar gwamnati akwai wani ɗan ta'adda sunan shi Zidane a nan Kajuru Local Government, wanda mu muka sa aka je aka kama shi, aka gurfanar da shi gaban kotu. Yanzu gwamnati, yanzu wata ɗaya ko biyu da suka wuce, kotu High Court na jihar Kaduna suka yi sentencing ɗin shi don ya kakkashe mutane ne, muka sa aka bincike shi aka kama shi. Sun sentencing ɗin shi a rataye shi, a kashe shi tunda ya kashe mutane. Saboda haka mu ka'ida muke bi na doka, kuma muna amfani da jami'an tsaro kuma muna ba su dama su yi aikin su. Ban taɓa ɗaukan waya in kira wani alkali ko in kira wani kwamishinan 'yan sanda in ce a'a, wannan abu ya faru, an kashe mutane, an kama mutane 170 a Kajuru, a'a, kai kwamishinan 'yan sanda ka fito ka ce ƙarya ne ba a kama su. Ban taɓa yin haka ba. Ba haka ake shugabanci ba, ba haka ake mulki ba. Akwai ƙa'idoji na shugabanci, akwai kuma jami'an tsaro, kuma ya kamata a bar su yi aikin su. Ba na aikin jami'an tsaro.
Kamar a ce kamar shi shugaba Tinubu a yanzu ya yi koyi da kai ne, tunda kai ma ka ce ka bi ka'idoji haka, ba kai ka kama su ba, 'yan sanda ne ka ba wa shawara su bincika. Shi ma yanzu kamar Abubakar Malami, EFCC ce ta fara bincike, sai kuma
Ɗaukan waya suke, Nuhu Ribadu ke ɗaukan waya ya ce a kama wannan. Ba wai ban ce shugaba Tinubu ya ɗauki waya ya ce a yi haka ba. Nuhu Ribadu shi ke ɗaukan waya ya ce a kama wannan, a kama wannan, da sauran abin nan. Wannan na faɗa, na sake faɗa.
Ba ya aiki ne
Na sake faɗa.
Shawara
ba. Ya aiki, a'a, ba aikin Nuhu Ribadu ba ne a National Security Advisor ya kira EFCC ya ce su kama wannan ko su kama wannan. Aikin shi ya ba shugaban ƙasa shawara kan abubuwa na tsaro. In ya ga wani mutum ya kawo matsala na tsaro, aikin shi ya je ya drawing attention ɗin shugaban ƙasa. To wannan shi shugaban ƙasa ne zai ce a'a, a je a binciki wannan. Ba ka kama mutum sai ka yi bincike. Akwai jami'an tsaro wanda aikin su kenan su yi bincike. Ka sa su su yi bincike. In ka ji wannan, ka ce a je a yi bincike. Amma haka nan kawai baka binciki mutum ba, ka sa a kama shi, a kulle shi, sannan ku kira alkalai ku ce kada ku ba da beli. Ba haka muka shugabanci ba, haka muka mulki ba. Abinda wannan gwamnatin take yi kenan. Kuma babban babban azzalumin da ke wannan abu a Najeriya ba wanda ya fi Nuhu Ribadu. Allah ya sauke. Wani lokaci in ma na tuna wai na san shi abokina ne, a wani lokaci har kunya nake ji don yadda ya lalace. Allah wadan naka ya lalace.
To amma shi kamar Malam Nuhu Ribadu da kake ma waɗannan zarge-zarge, ya fito ya wanke kansa a ɓangarori daban-daban, musamman wannan arrest and detain ɗin order da kuka ce akwai shi a ofis ɗinsa a kwanakin baya. Ya fito ya ce harkar tsaro yake kuma nasarori ya sa a gabansa. Me yasa misali waɗannan zarge-zarge suke ci gaba da bibiyarsa misali?
Don ƙarya yake, domin ƙarya yake yi, domin ba su daina ba. Ko sati da ya wuce an kama Bashir Jamoh. Me ya yi? An kama shi, yanzu ya wurin sati na biyu kenan a ɗaure. Tsarin mulkin Najeriya ya ce duk mutumin da ka kama, cikin kwana 2, cikin awa 48 ka kai shi gaban kotu, ka kai shi gaban alkali, ka faɗi me wani laifi ya yi. Ni ba na ce Bashir Jamoh bai laifi ba fa, kuma ba wai na ce Malami bai yi wani laifi ba, amma a'a, a daina kama mutane ana kulle su ba a tabbatar da sun yi laifi ba.
Bashir Jamoh, a fito mana mana laifi ya yi a Najeriya. Ya yi DG na NIMASA shekara da shekaru, ya bari shekara 3 da barin shi aiki. Sai yanzu ne za a je a ɗauke shi daga gidan shi a Kaduna a zo a kulle shi. Yau kwanan shi wurin 10 a hannun jami'an tsaro. Ba a gaya ma iyalinsa ba, ba a gaya masu mai laifi yayi ba, ba a kai shi gaban kotu ba. Kuma wa ke sa irin wannan? Nuhu Ribadu. Sannan dole mu ci gaba da gaya ma duniya kuma mu ci gaba da zargi, domin akwai ran da wannan abu zai kare. Kuma wallahi tallahi billahi, duk abin da ka shuka, ko kai waye, sai ka girbe. Amma kada ya ce ba a gaya masa ba.
Shi Malam Nuhu Ribadun kenan?
Eh, kada ya ce ba a gaya masa ba, kada kuma wayan suke wannan abu su ce ba a gaya musu ba. Duk abin da ka shuka sai ka girbe.
To amma misali kamar shi shugaba Tinubu da Malam Nuhu Ribadu, yanzu misali har ma da hukumar EFCC da ake zargin take kama mutanen nan yanzu, saboda 'yan adawa ne ku da waɗanda suka riƙe mulki a baya, misali ko da an bincika an ga fayil kun yi kurakurai, sai a kau da kai, misali, Your Excellency, a ajiye a gefe guda kenan mutum ya yi laifi a kau
Ba haka na ce ba, ba haka na ce ba. A yi bincike, a kai ka gaban kotu, a kai ka gaban alkali. Amma babu yadda za a kama mutum ba a gama bincike ba.
Abin da yake nan, abin da gwamnatin Tinubu take nan ko?
A'a, Abubakar Malami sai da aka kama shi, aka sake shi, aka sake kama shi, da yana hannunsu ne sannan aka yi filing charges a kotu. Ba haka ya kamata ba. Ya kamata a zauna a gama bincike tsaf. Kaga yanzu a America, kafin a ce FBI sun kira mutum sun ce ka zo za mu yi kaza, sun gama bincikensu. Sai dai kawai su kira ka sai maka 'yan tambayoyi, domin sun gama duba komi da komai. Yanzu dubi case ɗin Diezani. Shekara nawa Crown Prosecution Service suke bincikenta? Shekara wurin 10 kenan suna bincikenta. Ba su kama ta sun riƙe ta ba sun kai ta kurkuku don suna bincikenta. Suna nan suna ta binciken sai da suka shirya suka kai ta gaban kotu. Mu abin da muke cewa, duk wani wanda ya laifi, ko ɗan adawa ne ko gwamnati yake, a je a duba a yi bincike. Sha'ani na kuɗi dai yanzu komi is electronic, komi akwai records. A je a bincika, a gama bincike tsaf, so that by the time aka kira ka za a ce maka ne mun ga kaza da kaza da kaza da kaza, kana da ansa? In ba haka ba za mu kai ka gaban kotu. Amma sai a kama mutum, sai an kama mutum waya ƙwace wayoyin shi, ko a je gidan shi ana searching, ko a je ana asa, lokacin ne ake binciken. Wannan ba daidai ba ne, wannan zalunci ne. Ba haka ake gwamnati ba, ba haka ake yin abubuwa ba. Kuma muna gaya musu domin gwamnatin su suke ci yau, amma za ta ƙare. In Allah ya yarda, nan da shekara 1.5 ma mun kifar da su. Insha Allahu za ta ƙare. Su yi tunani, su ma za a iya musu haka. Kuma ba daidai ba ne.
Idan da a ce misali kai ne kake a matsayin shugaban Najeriya a yanzu da waɗannan zarge-zargen, ya za ka tunkari waɗannan zarge-zargen? An kawo maka fayil cewa akwai wani rikakken ɗan adawa da ake zargin ya ci kuɗi, ya yi kaza, ya yi kaza, ya za ka yi misali?
Zan ce ku je ku gama binciken ku, ku kawo mun evidence that wanda in aka kai gaban alkali zai ɗaura mutum. Ku kawo mun in gani, in na gani in tura ma attorney general in ce ka kai shi kotu. Abin da zan yi kenan. Ba zan ce kawai a kama mutum ba. Ba zan ce a kama mutum ba.
Akan batun nan na
yaƙi da laifinsa, ka tabbatar da laifinsa kafin ka ce a bana. Kuma in aka kama shi, in kamar da tsarin mulkin Najeriya ya ce, cikin kwana 2, cikin 48 hours aka gurfanar da shi gaban kotu. Abin da
To akan batun nan na yaƙi da cin hanci, Your Excellency, a jihar Kaduna a kwanaki mun ji an bujuro da wani zargi akan gwamnatin ka, ana cewa kun fitar da kuɗi za a yi jirgin ƙasa a cikin garin Kaduna. Kamar ina wannan magana da zarge-zargen, tunda da yanzu babu jirgi a cikin garin Kaduna, kuma an ce an fitar da kuɗi ko an akwai wasu kuɗaɗe haka, ya batun wannan zargin yake?
Wannan jahilci ne. Ka san idan mutane ba su da ilimi, ba su san yadda duniya, ba su san yadda sha'anonin duniya suke ciki ba, sai su yi ta shirmen su. Mun so mu yi light rail a Kaduna, amma ba za ka tashi kai light rail ba sai an tsaya an yi wasu ayyuka, sai an yi studies, an yi surveys, an yi Engineering design. Kuɗin da muka kashe a gwamnatinmu na studies ne da engineering design. Kuma wani kamfani ne da ake kira Systra daga France, branch ɗinsu na India, su ne suka yi wannan study ɗin, kuma mun biya su kuɗi, kuma sun ba da study ɗin, kowa ya sani, kuma gwamnatin jihar Kaduna tana da wannan study ɗin. The next stage shine mu ɗauki wannan study ɗin mu je mu nemi kuɗin yin wannan aiki. To mun samu kuɗi daga gwamnatin India, India Exim Bank sun ba mu facility na dala miliyan 650 mai wannan. Muka tsaya muka duba muka ga cewa ba za mu iya ba. Domin kuɗin ya yi yawa, za mu ɗora bashi ma jiha, kuma ba mu tabbatar cewa light rail ɗin nan ma zai iya biyan kansa ba. So muka tsaye da magana. Amma an riga an yi study, documents na nan, kuma kuɗi an biya, kuma yadda aka biya kuɗin kowa ya gani, sun bincika sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau huɗu, ba su fito da wani abu sabo ba. Maganan light rail kenan. Jahilci ne ka ce wai an kashe naira miliyan nawa ne wurin study ba a ga light rail ba. Ai light rail maganan dala miliyan 600 ake magana, ba wai dala miliyan 1 ko 2 ba. Amma da yake muna da gwamnati waɗanda ke gwamnatin ko ba su da ƙwaƙwalwa ne, ko ba su da ilimi ne, ko ba su da fahimta ne, ko kuma a'a sharri ne na butulci, shine suke wannan maganganu. Shirmensu ne, ba su gane abin da ke faruwa ba, kuma ina jin ba za su taɓa ganewa ba domin ba su da ilimin, ba su da experience ɗin, ba su da exposure ɗin. Allah ya sauke.
Amma a kwanakin baya misali, cikin mukarraban gwamnatin ka ta jihar Kaduna akan zarge-zarge ba ma na batun gina jirgin ƙasa a cikin garin Kaduna ba, akwai zarge-zarge da aka yi har ma an kama wasu jami'an gwamnatin ka. Kana da fargabar cewa binciken nan zai iya zuwa kanka misali?
A zai zo kaina mana, ai ni ne ake son a bincika ɗin. Amma ana ta bin su ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya, kuma ko su ɗin da aka bincika me aka samu? Ba abin da aka samu. The biggest problem da wannan gwamnatin ta Tinubu take da shi da kuma shi karen farautansu da ke Kaduna a Uba Sani shine sun bincike ni, sun bincike ni. Zaradin har koma aka yi BPE inda ne Director General 1999 zuwa 2003, an bincike ni. An je ana tambaya wai ESTA code nawa aka bani ina BPE. Nuhu Ribadu ya tura mutane sun je FCT wai a bincike ni mene da security vote na FCT. Security vote na FCT naira miliyan 400 ne a shekara. Miliyan 400 a shekara aka ce wai a je a bincika mene da security vote na FCT. A gani? Wannan bita da kulli ɗin da gwamnati suke, ni ban san mene musu ba ko kuma me yasa suke tsoro na ba, amma ba bincike na da ba a yi ba. Har yanzu kuma ban samu komi ba. Me yasa? Domin ban yi komi ba. Ni aikin gwamnati ina yin shi ne tsakani da Allah, kuma ina tsoron Allah. A gani, saboda haka ko sau nawa ka bincike ni ba abin da zaka samu.
A waccan hukuma da kai aiki ta sayar da kayan gwamnati da ministan Abuja da kai da gwamnan jihar Kaduna da kai na shekara 8. Kana iya yin bacci yanzu ido biyu da sauri ka kwanta kai bacci ba tare da kana tunanin wani wuri zai bulle ba misali?
Wallahi kullum bacci na nike tun lokacin kuma har yau. Kuma bincike ayan bincike ni. Gwamnatin Yar'adua da Jonathan ai ta bincike ni. Har kotu sun kai ni, shekara 3 muna kotu. Meye laifi na? Ba a ɗauki ba a ga sisi da na ɗauka ba, ko taro ko sisi na gwamnati. Abinda aka ce a'a, cikin plot, cikin mutane 27,000 da ne approving a basu fili a Abuja da ina minista, wai ciki akwai matata guda ɗaya, an bata plot ɗaya. Shine aka kai ni kotu wai abuse of office, ban yi aiki na daidai ba don na yi approving a ba matata plot ɗaya. Shekara 3 muna kotu, alƙalin ya zazzage su, ya tsitsine musu, ya kore su. EFCC ne. Tun lokacin na so in kai su kotu ma for abin da ake kira malicious prosecution, amma da yake gwamnatin mu ta samu mulki lokacin, da yake lokacin gwamnatin mu ta samu mulki, naga bai kamata a ce wai ni Nasiru El-Rufai ni nike kai Magu yana chairman EFCC a wai kotu ba, shi yasa na bar magana. Amma mun yi wannan, an bincike ni tun lokacin, amma sakarci ne wai wannan gwamnati wai ta je tana tambaya me na yi A BPE da FCT. But wai ina faɗan haka domin mutane su fahimta yadda gwamnatin nan take nema na da sharri. Kuma sai dai ke ta nema da sharri din, ba abin da za ta samu, domin ni na san abin da yadda ina gwamnati. Mu ba mu shiga gwamnati don mu nemi na cefane ba.
Misali, a jihar Kaduna matan da kana magana filaye, rusau ɗin da kuka yi, babu wani yan uwa ko mata da aka bawa fili haka ko abokan misali da za a iya amfani da shi yanzu, misali, tunda ka ce suna neman hujjoji a kanka?
A to, su je su yi, ai ni ban hana su su yi ba, amma dai kotu ta gaya musu cewa wannan duk shirme ne. In za ka nemi abin da za ka kama ni haka da hannu, ka nema, amma ba irin wannan shirmen ba. So su je su yi abin da duk suke so su yi, su je su yi. Amma ni na sani sarai cewa duk ayyukan da ne na gwamnati ban ɗauki kwabon kowa ba, ban taɓa tambayan wani ya bani hanci ba, kuma koma ya kawo min ya ce gashi yana godiya, ban karɓa ba. Saboda haka ka je kai ta bincikenka ka gama duka, ina nan ina jiran ka, kuma Allah yana kallo, kuma Allah ne zai mun maganin ka, ba ma mutum ba.
To, Your Excellency, a zamanin ka an zarge ka, ko bayan da ka bar gwamna an zarge ka da rashin biyayya ga umarnin kotu. Yanzu kuma akan ji kakan ce a bi doka, ko batun su Abubakar Malami da aka tsare da sauran batutuwa, kakan ce a bi doka, a bi doka, amma kai kuma a lokacin ka an zarge ka umarnin kotu akan ƙasa, akan filaye.
Wani umarnin kotu guda ɗaya? Duk masu faɗan haka su fito su gaya min ɗaya umarnin kotu da aka bayar wanda ban bi ba. Ƙarya suke. Amma ni idan mutum ya min sharri ko ya abin nan, ban cika ansa shi ba. Idan dai ka ƙoƙarin ɓata min suna ne, zan kai ka kotu. A right now ina da cases a kotu wurin 14 wanda mutane sun ƙoƙarin ɓata min suna na kai su. Duk wanda yake cewa ba na bin umarnin kotu, ya fito ya faɗi wani umarni kotu ta bayar aka kawo ma Nasir El Rufai, ko yana gwamna ko baya gwamna, da ban bi ba. Su faɗi ɗaya.
Babu adadin, babu misali sunayen waɗanda suka kai kotu suka samu umarnin kotu, amma mun gani a jaridu daban-daban haka ana bayyana cewa musamman akan harkar ƙasa, Malam Nasiru El Rufai, lokacin kuna gwamna, idan har kotu ta ba da baka mutunta wannan umarni, sai ka rusau ko kuma ka karɓe fili.
Ƙarya ne. A fito a faɗi sunaye da circumstances ɗin da kuma lokacin da aka ba da court order ɗin, aka kawo mun order da ba. Kamar yadda na ce, ƙarya ne. Dan ka karanta abu a jarida doesn't mean gaskiya ne. Ana planting stories, ana ƙarairayi a jarida. Kamar yadda.